An kirkiro da wannan gini domin a tuna da shi marigayi Prime Minister Najeriya. Wato shi wanda ya kirkiro da wannan gini shine Janar Yakubu Gowon a 1975. Amma shi construction ɗin ya fara a 1977 lokacin Janar Olusegun Obasanjo. Wato aka buɗe wannan waje a 29 August 1979. Sannan daga farkon shiga kafin mu je duhun nan, yana nufin tarihin rayuwar marigayi Prime Minister Najeriya. Sannan akwai wani duhu da za mu shiga yanzu, yana nufin alaman wahalhalu da ya sha ƙoƙarin samun 'yancin kai ma al'ummar Najeriya. Sannan kuma yana ƙara tunasar ma 'yan Najeriya batun rasuwar marigayi Prime Minister Najeriya, shine wannan duhu da za mu shiga kenan. Duhu na biyu, har yanzu ana gwagwarmayar neman 'yancin kai ma al'ummar Najeriya, shine ma'anar duhu na biyun nan kenan. Ga yanda haske ya samu gaba ɗaya, yana nufin mun fita daga hannun Turawan mulkin mallaka yayin da aka yi zaɓe ranar 9 ga watan 9 hijira 1957. Da shi Abubakar ya zama Prime Minister Najeriya na farko. So shi ma'anan wayannan matakala biyu, ita babban yana nufin lokacin da ake shan wahala ƙarƙashin Turawan mulkin mallaka. Sannan ita wannan ƙarama kuma tana nufin yadda aka samu 'yancin kai, wato sauƙi ya samu kenan.